Rahotanni na cewa tsawon makonni 2 kenan jamhuriyar Nijar ke fama da mummunan matsalar man fetur, wanda ya kai ga dakatar da ayyukan tattalin arziki da rayuwar yau da kullum. A cikin wani al'amari mai ban mamaki, rundunar sojin ƙasar, duk da takaddamar diflomasiya da ke tsakaninta da gwamnatin Najeriya, ta nemi taimakon man fetur daga Najeriya domin warware matsalar da take ciki. Bayanai sun tabbatar da cewa ministan harkokin man fetur da sauran manyan mukarraban gwamnatin Nijar suna birnin Abuja domin neman agajin gwamnatin Najeriya kan wannan matsala. Kuma tuni ƙasar nan ta amsa wannan roƙo ta hanyar fara tura motoci 300 na man fetur domin sauƙaƙa ƙarancin sa a ƙasar. Wani mazaunin birnin Yamai da ya nemi mu sake sunansa ya tabbatar da faruwar matsalar ƙarancin man fetur ɗin, inda ya ce a yanzu motoci kan shafe tsawon sa'o'i a gidajen mai kafin samun man fetur ɗin, kuma da yawa daga cikin gidajen man sun kasance a garkame.
Akwai wuyar man fetur sosai a nan birnin Yamai da ƙasar Nijar. So yanzu haka magana da nake maka ma, mashin ɗina ya kai sati ɗaya saboda yawan layin da akwai ban samu shi mai, saboda ni kuma ina da aiki daban wanda zai hana in je in bi layin nan. Da yawan mutane suna ta kun wannan isuwa wannan man fetur ɗin domin samun sauƙin walwala da zirga-zirga abubuwan sufuri da sauransu.
Yanzu haka dai ana sayar da kowace lita guda ta man fetur ɗin a jamhuriyar Nijar kan kuɗi sama da naira 1,200 kuɗin Najeriya, in ji majiyar tamu.
To akallan gaskiya gidan mai litar nan za ta kai dala ɗari ɗari ko 120 aksara. So idan aka kwatanta su da naira, za su iya kai naira 1,200. Sannan su kuma a black market suna sai da lita jaka ɗaya adadin kusan 2,500 kusan biyar zance maka yanzu da canji yake.
Wannan matsala ta samo asali ne daga takaddamar da ta shiga tsakanin kamfanin man fetur na ƙasar China da kuma gwamnatin mulkin sojan ƙasar, wanda kamfanin ya ranta wa jamhuriyar Nijar ɗin bashin dala miliyan 400 a watan Maris na shekarar 2024, bayan ECOWAS ta kakabawa ƙasar takunkumi da zammar za a biya shi da ɗanyen man fetur. Sai dai hakan bai samu ba, kuma da alamu ƙasar ta gagara biyan waɗannan kuɗaɗe saboda matsalar tattalin arziki da take fama da shi. Wani abu da ya ƙara ta'azzara sha'anin shine yadda Nijar ɗin ta nemi harajin dala biliyan 80 daga wani kamfanin na ƙasar China da ke aikin haƙar mai a Zandar mai suna Soraz. Kuma ko kafin wannan lokaci dama kamfanin yana bin gwamnatin jamhuriyar Nijar harajin dala miliyan 250 wanda ya bayar tun a baya. A don haka wannan karo sai kamfanin ya yi ƙememe ya hana gwamnatin sojin ƙasar waɗannan kuɗaɗe. Kuma wannan ne ya sa gwamnatin mulkin sojin ta mayar da martani da korar jami'an kamfanin 'yan ƙasar Sin da kuma ƙwace kadarorin kamfanin, abin da ya haifar da rushewar tsarin samar da man fetur a ƙasar. Sai dai ana ganin taimakon da Najeriya ɗin ta bayar na motoci 300 a wannan lokaci na nuna muhimmancin da ƙasar ke da shi ga tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, kuma ana sa rai hakan zai sauƙaƙa yanayin da ake ciki na matsanancin ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.